Da 'yan jam'iyyar APC da jama'ar Kano, muna maka maraba kuma muna taya ka murna. Mai girma gwamna, ina so kuma ne amfani da wannan dama in gode wa mutanen Kano. Ni tun da nake siyasa ake taron shugaba, ban taɓa ganin daga airport zuwa gidan gwamna a awa 6 ana tafiya sai a taron mai girma gwamna a wannan lokaci. Wannan ya nuna cewa Gwamna Ganduje na mutanen Kano ne, Kanawa na Gwamna Ganduje ne. Ko mai girma gwamna, mu a jam'iyyance watakila na biya kuɗin rediyo cewa ina gayyatar mutane, amma mutanen da ka gani su suka kawo kansu ko wasu suka taimaka musu suka zo aka yi wannan taron. Don haka mun gode, mun gode, mun gode. Mai girma gwamna, wannan taro na yau yana da tarihi ƙwarai da gaske, domin a yau ka canja wa Tsula tarihin siyasarsa. Kullum ya shiga rediyo ko ya samu waje zai magana, yana cewa ya ci zaɓe sau 12, an kada shi sau shida. To, zan nuna muku abin da Gwamna Ganduje ya masa a wannan zaɓen. Kun san dai a zaɓen gama mun kada shi. Nawa kenan? In ka hada da shida nawa kenan? Bakwai kenan? To, mun je kotu a Kano mun kada shi. Nawa kenan? Ya tafi Kaduna, za mu bi shi Kaduna mu turmushe shi. Nawa kenan? Za mu tafi kotun Allah ya isa a Abuja, za mu turmushe shi. Nawa kenan? Za mu tafi kotun duniya mu kada shi. Nawa kenan? Mu kada kai a zaɓen a fili, ka kasa karɓar zaɓen a fili, ka ce za mu je ɗaki a baka, ƙaryar ka ta sha ƙarya. Ko mai girma gwamna, ana cewa in sauri, amma da yake mafi yawansu gidadawa ne, mafi yawansu gwarawa ne, Bahaushe yana cewa da a ƙwace wa yaro riga. To na baku a wannan, mai girma gwamna, salama.
Yanzu za mu kira zababben gwamnan jihar Kano. Kuma mai girma gwamna, kafin mu kirawo ka, da mai girma shugaban jam'iyya da mu, wallahi, wallahi an daina kawo mana sakarci a jihar Kano.
Gaskiya.
Furuci ta tabbatar da sunan Allah cewa wannan shari'a, wanda suka gabatar da wannan shari'a ba su da hujja, ba su da gaskiya, ba su da alƙibla, ba su da sanin ya kamata. Amma ita kotu, kotu ce mai adalci. Saboda